Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ƙaunar Mu, wanda Mamu Hunge ta rubuta mana, shine Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku. Nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ƙaunar Mu kashi na 7. So zuwan ku ne yasa yake zaune a gida kuma ya haɗu da hutunsa da ya shigo. Kuma he really wants you to feel at home. That was why ya zaɓi kai ki wurare daban-daban tun dawowarki, kuma daga dukkan alamu shi ma ya gamsu da ke, don naga kamar jinin ku ya zo ɗaya daga yanayin da yake sake maki. Dan dakata Ami tai tana sauraron jin ta bakin Fifi. Fifi sai ta ji kamar an ƙara rura wata wutar ƙaunar Khalid a cikin zuciyarta. Ina ma a ce karantar fannin zuciya ya yi, da sai ya magance mata damuwarta. To amma duk da haka bata ji ƙaunarsa da ya mata shigar farat ɗaya ba ɗaya ya ragu ba. Can ta ce, "Ami, baki sanar da ni komai akan social life ɗin shi ba. Social life ɗinsa ba. Irin me ya fi so, abokansa da dai wasu abubuwan da suka shafi personal life ɗinsa." Murmushi Ami ta tana shafo fuskar Fifi, sannan ta ci gaba da cewa, "Well, Khalid ina ga ba sai na tsaya faɗa miki tsarin rayuwarsa ba, don ke kanki shaida ce akan hakan. Kin gani kuma kina iya faɗawa wasu. Sannan akan abokansa, Khalid na da abokai, but mostly sai lokacin zuwa lokaci suke haɗuwa. Kin san yanayin aikin nasu, kowa na concentrating ne akan aikinsa. Game da abincin da Khalid ya fi so kuwa, ina iya faɗa miki Khalid is a simple person, komai komai yana ci muddin abin nan na ci ne, ba kamar yayansa Sahib ba da komai yake ba komai yake ci ba." Kallon Ami Fifi ta yi tana gyaɗa kai alamar ta gamsu da duk bayanan Ami. Ta ce, "Hamida fa, ita ma ai tare za a yi mana auren ko?" Sai ta yi shiru a ranta tana tunanin ya ita kuma za ta kasance in aka ce ita za ta yi aure ba tare da Hamida ba. Ba ta taɓa mafarkin hakan ba. Ta fi planning ranar auren su ya zo daidai, komai su yi tare amma ba a raba ba. Yin wannan tunani sai ta ɗago ta kalli Ami directly, ta jefo mata tambayar da ke zuciyarta. "Ami, ya labarin na Hamida?" Shiru Ami ta yi tana ɗan sake-sake for a while, sannan ta amsa tambayar. "Dear, ban manta da Hamida ba. Ai dama na faɗa miki za mu yi maganar nata bayan naki, so yanzu bari in fayyace miki nata dan surprise ɗin da Hajja ta yi mata ne." Nan take Fifi ta zaƙu a faɗa mata don sanin kowa ita kuma aka zaɓar mata, don ta san ba za ta taɓa yin aure ba ba tare da 'yar uwarta ba. "Kin ga kasancewa Hamida mai ɗauke kai ne ga duk wani al'amuran rayuwa, ba ni kaɗai na hango hakan ba, har kakar ku Hajjo ta hango hakan. Tana da shiru-shiru, ba ta cika magana ba, kuma ba ruwanta. So haɗa ku da za a yi da yayanku Khalid, sai Hajja ta ga me zai hana ita ma a yi mata hakan, don ɗabi'unta ya zo sak irin na wanda take hasashen haɗa sun, sai dai shi ba a nan yake ba kuma." Sai ta yi shiru, sai Fifi ta girgiza mata hannu cikin zaƙuwa tana son Amin ta ƙarasa mata bayanin. Kawar da kai Ami ta yi tana takaicin furucin da za ta furta wa Fifi, don bata san yadda za ta ɗau maganar ba, amma ai dai dole ta sanar da ita, don ba zai yiwu ta ɓoye wani sirri ba alhalin haɗin da suke son yi haɗi ne na har abada. "Mufida, wanda muke son haɗa sa aure da ‘yar uwarki Hamida yana da mata, kuma sun share shekaru da yawa suna tare." Sai dai nan ma Ami ce shiru, sai Fifi ta ƙyale ta ba tare da bata ce mata komai ba. Sai da suka ɗau lokaci a hakan sannan Fifi ta sake tambayar su, "Haɗi, menene matsalar?" Da ajiyan zuciya Ami ta furta, "Ba komai, sunansa Muhammad Sahib, yayan Khalid ne, shine mutumin da muke son haɗa Hamida aure da. Fata na haɗin zai zame mana alkhairi." Ko Mufida ta miƙe tsaye tana kallon Ami baki buɗe. Ami duk ta gama azawa wani abu ne. Dariya ne ya cunkushe a zuciyar Fifi, sai dai Ta son yin sa a gaban Ami, kar Amin ta ji wani iri. Haka ta rinka tarar dariyar don kar ya fito. Ƙarshe dai ɗagawa Ami hannu ta alama za ta je ta dawo. Binta da kallo Amin ta tana mamakin reaction ɗin Fifi, don ta ɗauka za ta ga ta yi negative reaction ne, sai ta ga akasin haka. Mufida na fita daga ɗakin Amin bata tsaya ko ina ba sai ɗakin Hamida, wacce ke kwance ƙasa tana baccin wahala. Da zuwanta bata tsaya tunanin baccin 'yar uwa na take yi ba, kawai ta hau tapping nata a baya tana kiran sunanta. "Hami, Hami naki, Hami na, Hami na, ki tashi, come on, wake up, I have a gift for you. Don Allah ki tashi." Jijjiga ta Fifi ta rinka yi tana assasa mata akan lallai lallai sai ta farka daga baccin don kawai ta labarta mata abin da Ami ta sanar da ita. Daga cikin baccin da bai jima da ɗaukan ta ba, Hamida ta ji muryar Fifi, sai ta buɗe idanunta a hankali ta zuba su akan fuskar Fifi da ke ta dariya kamar wacce ta ga abin dariyar. Fifi na ganin ta farka sai ta riƙo hannunta tana mai ci gaba da yin dariya tana magana. "Hami, wai kin san wani babban albishir da su Ami za su yi maki kuwa?" Ta yi maganar tana kuma ƙara ƙarfin dariyarta. Binta da kallo Hamidan ta don in dai wannan ne special package ɗin, to ta san da zaman shi. Ta ce, "Hami, Hami mi, na yi tunanin zaki matsu don son sanin wannan zancen." Girgiza mata kai Hamida ta tana kawar da fuskar ta gefe. Kai tsaye Fifi ta hau ba ta labarin komai, sannan ta ɗora da sunan wanda za a haɗa su auren. "Hami, wallahi na fi dacen miji. Kin san fa wai har mata gare sa, kuma ta ƙi yarda ta haihu over years thought Ami bata sanar da ni gaba ɗaya labarinsa ba, amma daga wannan ɗin ma na gane cewa Ami ta matsu ta sami grandchildren. You see, in aka haɗa ni da Yaya Khalid, ke kuma aka haɗa ki da wani." Dariya ne taso wa Fifi, ta rinka yin sa har Hamida ta ji kamar ta ɗauke ta da marin da Ubangijinta kaɗai ya san halin da zuciyarta ke ciki game da wannan lamarin. Ba fa ita aka roƙa aka nemi yardarta da izininta ba, kai tsaye aka nuna mata iko. Amma ita Fifi da yake ‘yar so ce, ‘yar gida ce bayan Hajja, ta yanke hukuncin har sake tuntuɓar ta Ami ta don jin ra'ayinta, wai kar a yi mata dole. "These people are unbelievable," ta furta a ranta ta ja tsaki. Ba ma su suke sanar da ita ba, Mufida ce 'yar aikensu akan maganar don kawai ba ta da daraja da kima. Duk wannan dariyar da Fifi take bai dame ta ba, don da tana ji shiru suna sun ɗau tun ɗazu. Da ta ji sun yi shiru tun ɗazu, so wannan ba abu ne da zai ɗaga mata hankali ba, duba da irin rayuwar da ta taso a ciki na kaɗaici da rashin samun kulawar kowa a kanta. Murmushi mai ciwo Hamidan ta yi tana kallon Mufida da ke ta kunshe dariyarta, sai ta girgiza kai kawai, don wani lokaci in ta gwada nauyin ƙiyayya da take yi wa Mufida sai ta ga yarin jayi ƙaunar da take mata. Hakan yasa take ta ƙoƙarin ganin sheɗan bai kai ta ƙarshe ba, ta yanda in ta tashi barakarta abin ba zai yi muni ba. Sai dai daga duka alamu ya zama dole ne ta yi introduce Mufida zuwa ga other side na halayenta, don ta san ba komai mutum ke yi ya tafi haka nan kawai ba. Ta wai za a aura mini Yaya Muhammad Sahib ko? Sai Fifi ta gwagwalalo idanu ta waje tana tunanin a ina Hamidan ta san wannan labarin. "Kina mamaki ne don na san da shi ɗin dama za a haɗa ni, kuma kin san me Fifi, hakan bai dame ni ba, a hakan ma ina son shi." Baki buɗe Fifi ta rinka kallon Hamida jin cewa wai tana son shi a hakan. Ita da baya cikin jerin tsarin mazajen da take burin aura, sai kuma yanzu wai har ita ce mai cewa ya mata a hakan. Lallai Hamida ta sauya, amma me yasa kika ce kina son shi a hakan, Hamida? Gyaɗa mata kai Hamidan ta yi tana kallon ƙwayar idanunta, don duk inda jaruma yake Hamida ta nemo jarumta yake, Hamida ta nemo sa ta ara ta yafawa kanta. Bata so Fifi ta ga gaza ba ta son Fifi ta ga gazawarta, har ta yi taking advantage ɗin gazawar nata a yau, don ji take kamar haƙurinta ya riga ya ƙare. Tashi Fifi ta yi tana ‘yar dariyar rashin fahimta, tana girgiza Hamida kai cikin tsokana tana faɗin, "Ni Mufida, yanzu Hamida, duk irin burin nan da kika ɗaura akan samun namiji ƙerarre mai muscle duk sun tafi a banza kenan.
Tsohon nan mai mata zaki aura kuma wai kina son sa a haka? Unbelievable. Sai dariya dama on normal basic ya aka iya da dariyar tsokanar Fifi, bare yanzu da ta sami dalili. Tsanarta ne kawai ne ke ruruwa a zuciyar Hamida. Ji take kamar ta kawo ƙarshen wannan masifar yau yau ta hanyar shakure ta. Mufida, kowa Mufida, kowa Mufida. Daurewa ce ta danne ɓacin ranta, ta ci gaba da ɗora murmushin yaƙe har Mufidan ta gama tsokanarta da za ta yi, ta ɗora da yaban nata husband to be in, wato Khalid. Ƙala Hamidan bata ce da Fifi ba har ta gama, ta dawo ta rungume ta, tana nuna tana masu fatan alkhairi su duka, sannan ta tafi don ta matsu ta san ko ta sami karɓuwa a zuciyar Khalid ɗin. Bayan fitarta ne Hamida ta kira Dr. Fatima Yunus. Cikin kuka ta narrating mata abin da ake ciki. Babu abin da ya wuce shawarwari da sauƙaƙa zuciya da Dr. Fatima Yunus ta ba Hamida. Ƙarshe ta mata fatan alkhairi da alƙawarin insha Allahu ko da bata sami damar halarta bikin ba, Ahmed zai zo. Zama Hamida ta yi tana ta sake-sakenta ita kaɗai da zuciyarta, hawayen daina kan zubowa amma zuciyarta bai karaya ba. Tana nan tana jiran ji ko za a same ta a sanar da ita wannan shawarar ta musamman, ko kuma daga wanda Fifin ta sanar da ita shikenan. Bayan an kammala dinner har an bar wurin cin abincin, sai Hajja ta kira attention ɗin Mufida, ta aike ta da ta kirawo Hamida don tana da magana ta muhimmanci ga dukkansu. Tashi Fifi ta yi ta nufi ɗakin Hamida ta sanar da ita saƙon Hajja. Biyo ta ta yi suka dawo tare. A gaban Hajja duk suka zauna, Mufida ta fi kasancewa kusa da ita. Nasiha sosai Hajja ta yi masu, sannan ta ɗora da sanarwar da ta sa aka yi a cikin family game da batun auren. Kuma jaddada musu ta yi akan a tsarin su kwata-kwata ba sa son bikin ya wuce wata guda. Dalilin barinsa ya kai har wata gudan kuma shine don su ƙara fahimtar junansu ne da abokan da za su yi rayuwa da su. Dukkan su a ƙasa. Hamida dai bata san ba don ita aka yi wannan ta tsarin ba, sai don Fifi, don ita kam an gama cutar ta. Mijin da ake shirin haɗa ta da shi ba tun wai su fahimci juna kuma duk wannan bai taso ba, don shi kansa ba a ƙasar yake ba, bai da lokacin kansa bare nata. To ta yaya za ta wani fahimci sa ta fahimce sa? Again, her life is about to get running, so ba ta jin daɗin komai a duniyan ma. Hamida, ina ra'ayinki akan wannan tsarin da muka muku ke da ‘yar uwarki? Ta ji muryar Hajja a kanta, sai ta kalli Hajjan da murmushin dole ta ce, "Komai kuka tsara yayi, Hajja." Daga haka ta tashi ta bar wurin, duk da ta haɗu da Ami a hanya tana komawa ɗakin ta, hakan bai sa ta tsaya ta ma Amin magana ba. Kin ga irin halin ‘yar uwar taki da ya sa muka ga sun dace da Sahib kenan. Kullum mutum na zaman kaɗaici. Murmushi Fifi ta tana tunano irin kallon da Khalid ke aiko mata ɗazu da suke cin abinci. Kwanciya kawai ta yi jikin Hajjan tana ta murmushi, wanda ita ta san me ke saka ta murmushin. Kwanaki na ja, fahimtar juna na ƙara ninkuwa a tsakanin Fifi da Khalid. Haka mizanin ƙiyayyar Fifi a zuciyar Hamida babu abin da ya ragu sai ƙaruwa, saboda son kan da aka daɗe ana nuna mata yau ya fito mata ƙarara. Duk wani shiri na musamman da ake yi wa Fifi, ita bata sami wannan rahamar ba. Haka duk hankalinsu ya koma kan Fifi, ba Hajja ba, ba Ami ba, ba Amin ba. Wannan ya janyo wa Mufida baƙar tsana a zuciyar Hamida, wanda da wuya wannan tsana da ƙiyayya ta gogu a zuciyar Hamida. A zahirance Hamida na nuna amincewarta da auren, amma a baɗini kuma Ubangiji shi kaɗai san me ta ƙulla za ta aiwatar. Ta dai ɗauke kanta daga dukkan abin da zai ɗaga mata hankali har ɗaurin auren da ta san ita kaɗai za ta yi zaman aure, babu wani miji, saboda shi da babu abu ɗaya ne wurinta. Sai da hakan ba za ta taɓa bari ya afku ba. Sai dai hakan ba za ta taɓa bari ya afku ba. Rai ɓace, cikin ɗan ɗagin murya da alama dai ba cikin daɗin rai take maganganun ba, don har kasa zama wuri ɗaya ta yi, ta juya nan ta juya can, kafin daga bisani ta yi wata magana cikin tsawa mai nuni da oda take bayarwa. "Nan da kwanaki 12 nake son ganin ka a ƙasar nan. Ni na haife ka, ba Muhibba ba. Don haka a matsayina na mahaifiya a gare ka, tun kafin raina ya sosu da kai Sahib, ka dawo gida ka halarci ɗaurin aurenka." Don ita kanta yarinyar dole aka yi mata, ba don zuciyarta na so ba, sai don ita ɗin mai biyayya ce.
For the very last time, kar ka yarda in kuma yin magana da kai akan wannan issue ɗin. Am I clear? Shiru ne ya ratsa tamfatsetsen ɗakin nata kafin daga bisani ta yi magana. Sai ka zo, Allah ya kare man kai, dawo mana da kai lafiya, take care. Tana kaiwa nan ta sauke ajiyar zuciya haɗi da sauke wayar daga kunnenta. Jiyowa ta yi ta kalli Hajja da ke ta sauraron ta tun fara wayar nata har yanzu da ta dire wayar daga kunnenta. Wai zai zo ɗin? Hajja ta tambaya da sanyin gwiwa, sai Ammi ta ce, "Eh Hajja, zai zo idan bikin ya rage saura kwana 2 insha Allahu." Allah insha Allahu. Gyaɗa kai Hajjan ta yi tana magana. Allah ya kama shi lafiya. Da amin amin ta amsa. Daga haka suka ci gaba da tsare-tsaren bikin. Dama ba wata bid'a za a yi sosai ba. Abinda Fifi ta zaɓa a just three: na fari bridal shower, na biyu family get together ne, sai walima. Kuma in aka yi la'akari kusan duk taron cikin gida ne. Tsarin ta sak tsarin turawar da ta taso a ƙasarsu, ba ta son yawan hayaniya in ba ita ta so ba. To kuma sun gama tsarin su akan duk yanda za a yi bayan bikin ita da angonta za su gudu zuwa honeymoon. A can za su yi abin da ransu suke so. Yanzu ki aika a kirawo ita Hamidan don a mata ɗan takaitaccen bayani akan rayuwar mijin nata, don ina ga takwarata har yanzu kamar bata sanar da ita ba, kamar dai yadda ke ma baki ƙarasa mata bayanin ba. Kin ga ai haƙƙinta ne ta san da wanda za ta yi rayuwar zaman aure da shi, don in takwarata ta ce na san bani da ɗar akan hakan, sun saba da junansu. Gyaɗa kai Ami ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Wayar ta ta ɗaga ta kira layin Hamida. Bugu uku Hamida ta ɗaga, sai bata tsaya jiran komai ba ta ce da ita ta same ta a ɗakinta. Sauke wayar ta yi daga kunnenta tana yi wa Hajja bayanin ai tana zuwa. Kafin ta zo ɗin ne suka ci gaba da tattauna lamarin bikin, don sun saka an yi IV na soft copy an yaɗa ma 'yan uwa da abokan arziki, saboda a zamanin yanzu wannan ɗin shine dai ya fi saurin kaiwa wurare fiye da hard copy. Suna cikin hirar sallamar Hamida ya ankarar da su. Shigowa ɗakin ta bayan an mata iso, ta nemi wurin ɗan nesa da Ami ta zauna, sai Hajja ta kure ta da kallo ganin kamar ta yi rama fiye da da suka kamar da fiye da da yanda suka zo. Bata kawo komai a ranta ba ba illa rashin sakin jikin Hamidan da take kallon ta da shi. But ta san in har aka yi auren nan to komai zai zo ƙarshe, ko ba komai miskilancin da take ɗauke yake ɗauke a kanta zai sauka. Gaida su ta tana yin ƙasa da kai haɗe da cewa, "Ami, gani." Ami sai da ta gama kallonta ta ga kamar ita bata gyaran jikin, sai ta tambaye ta surprisingly, "Hamida, ina gyaran jikin da na sa ana maku ke da Mufida?" Wani irin abu ne ya taso wa Hamida ya tsaya mata a ƙirji, sai take tambayar kanta a zuciyarta, wai mutanen nan, are they for real? Ni Ami ke tambaya, ina gyaran jikin da ta sa ane mana? Wai ma tukun yaushe aka yi hakan? Ina Fifi ce kadai center of concern ɗinsu, ita kaɗai ake yi wa gyaran, ita kuma da yake bare ce a gare su ba ta cancanci wannan kulawar ba. Girgiza kai kawai ta ce da Ami, "Ami, Fifi kaɗai ake yi wa? Ni ban ma sani ba sai jiya da na ganta a wurin cin abinci." Kallon mamaki Ami ta bita da shi tana jimamin hali irin na Hamida, mutum so quiet and ignorant haka. Amma ai kin san dole tunda ba ku haɗuwa akwai abin da ake mata, kuma ya kamata a matsayinki na babba ke ce kika cancanci fara zuwa duba lafiyarta. To in wata matsala ce ke damunta shikenan, ki ɗauke kanki, baki damu da ita ba. Kallon fuskar Ami Hamidan ta tana mamakin son kai irin na Ami. Yanzu ita da Fifi har wani fidda babba za a tsaya yi a halin duk tare suka faɗo duniya, har bambancin mintuna 5 da ke tsakaninsu. Amma Ami kawai tsabar bata son a ga laifin diyar so Fifi, sai ta juya ignorance ɗinsu a kanta akan duk dai laifin ita ce ba su ba Mufida ba. Ƙala bata ce da su ba har Ami ta gama yin faɗanta, Hajja ta ɗora da nata, sannan suka hau mata bayanin abin da yasa aka kirawo ta, wanda Hajja ce ta jagoranci bayanin. Ba komai ne umul aba'isin ɗin kiranki ba a nan Hamida, sama da yi miki bayani ne musamman akan wannan mijin naki da zaki aura.
Kin ga dai yabawa da hankalinki da tunaninki da muka yi, shi yasa muka ma ɗan uwanki kwaɗayin aurenki. Baki san shi ba, bai san ki ba, amma haɗin ku zai zamo alkhairi ga kowa. Shi dai ba mai son magana ba ne, kuma bai da matsala bare damuwa. Kasancewarsa mai ɗauke kai ga abubuwa ya sa aurensa na fari da matarsa Muhibba ya zamo kamar cutarwa. Kwata-kwata ba ta da lokacinsa, ba ta zama yana South Africa tana Los Angeles. Mafi yawan lokutan su sukan yi sa ne da ta waya. Ba su cika haɗuwa ba sai shekara-shekara. Kusan shekarun su 10 da aure kenan, amma tun bayan shekarar su ta farko da suka yi sa a cikin zaman lafiya ba su ƙara samun zaman lafiya ba. Don ni abinda zan iya kiransa da shi zaman nasu da shi kenan. Ta yi gaban kanta, ta tafi wata duniya, tana kula da business ɗin late mahaifinsa kawai. Nan Hajiya ta ja ta tsaya. Kan Hamida na ƙasa, zuciyarta tana mata zafi da raɗaɗi, da wata sabuwar ƙiyayya ce ke samun gurbi da mazauni a zuciyarta game da auren nan da ita kanta 'yar uwar nata. Tsabar son kai, wai har shekarar su 10 da aure, ita waccan matar nata bata da lokacinsa, tana business ɗinta, sai ita ce mai zaman gida mara aikin yi da za ta riƙa kula da tsoho kamar shi. Ai ko da bata san shi ba a ido, ta san in ba a yi wasa ba ya haife ta, because a shekarun da Hajjo ta kirawo mata akan shekarunsa na aure, ita a lokacin ina take? Sannan kwata-kwata tana 10 years as at 10 at then. To shi ɗin a shekaru nawa ya yi auren? Murya Hajja ta yi ta ji a kunnenta tana ƙarasa mata labarin. Shi ɗin brigadier ne na sojoji, kuma dalilin da yasa ya bar mahaifarsa zuwa ƙasar South Africa shine akwai wata shekarar da ta gabata, kusan shekaru 20 da suka wuce, an sami wata tarzoma da ta ƙura a tsakanin ƙasar nan Najeriya da Kwatano. Duk sojojin da ake kaiwa wannan boda ɗin sai dai su yi iyayensu ba tare da sun yi nasara ba. Wasu su dawo da rai, wasu a dawo da gawarwakinsu, wasu kuma ba ma za a gansu ba. To a wannan shekarar ne aka umarci head division ɗin wannan yankin da ya saka hannu wanda zai ba da gudunmuwarsa, kuma a haɗa da na ƙasar Chad don ganin ko za a sami nasara. Don in har aka bar tozar tarzoman ta ci gaba, to za ta iso nan ƙasar gabaki ɗaya ta addabi ƙasar. A lokacin yayanku Sahib bai jima da fara aikinsa ba, sai wannan buƙatar ta taso. Da zuciya ɗaya ya amshi umarnin da aka basa daga sama, ya nemi addu'a mu suka nufi wannan yankin Kwatano ɗin, wanda suka shafe kusan watanni 6 suna jeji. Sai a na bakwai ne suka fito da babbar nasara, mafi yawan yabo ya sauka akan yayanku Sahib. Wannan jarumta nasa ya sa ya ɗaukaka har ya sami ci gaba sosai fiye da shekarunsa. To ana haka ne wata tarzomar ta kuma tasowa a ƙasar South Africa, inda a nan ne kuma ya ƙara samun ɗaukaka fiye da na farin. To kuma tun daga wannan sai suka buƙaci da ya ci gaba da zama a ƙasar don a can, don ƙasar na fuskantar barazana ta maƙiya kusan akai-akai. Zaman yayanku a ƙasar ya sauƙaƙa yawa yawan faɗace-faɗacen da ake samu akai-akai, don sun haɗa kai da sojojin ƙasar ta yanda da zaran an sami ɓaraka ko ana gab da samu, to za su baza battalions ɗinsu nan, kuma za a fito da nasara. Kuma jan fasali Hajja ta yi har Hamida na sauraron ta kamar tana sauraron wa'azi. To masu sauraro, duka duka ina ga anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hamida nake cewa mu wuni lafiya.